Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Nan dai aka yi mana faɗa sosai kada mu ƙara irin haka, na ce a faɗa musu su bar zagar min uwa a gabana, don ko gobe aka zagi uwata ba zan ƙyale ba. Ba zan ƙyale ba Abba. Ya ce ba ma za a sake ba Sayyada insha Allahu. Na amsa da to Abba. Nan dai muka shige zuwa azuzuwanmu har mun yi nisa na cimma Salma da sauri na ce ki haƙuri, sharrin sheɗan ne. Ba ta yi magana ba sai kallona da ta yi ƙasa da sama ta wuce abinta. Sai dai kafin mu bar school ɗin har labarin faɗan ya karaɗe school ɗin kuwa. Inda 'yan ajin su Salma da yake seniors ne su suna gaba da mu da shekara 2 don tana matakin ƙarshe ne ita, inda su Aisha su uku muke classmate, class ɗinmu ɗaya da Aisha. Haka seniors suka yi ta shigowa suna bani punishment iri-iri ranar, sai duk ban ɗauke shi wahala ba a gurina. Ni da na saba da wahalar samarin gidan baffana. Dan duka da zagi ba wanda ba su koya min wahalar shi ba, wasu seniors har zagi na suke. Wai dan ina da kyau nake son ɗaukar kai wa mutane. Nan dai 'yan matan SS suka kewaye ni, kowa na faɗin albarkacin bakin shi a kaina. Wai ni da na zo gidan su Salma cin arziki nake son in kawo musu rainin wayo. Wai sai in ba Salma haƙuri a gabanta, in durƙusa in taɓa takalmanta. Muna cikin haka sai can na ji wani na faɗin, kai ka ga ɗan rainin wayon nan ya tunkaro ajin nan, ƙila wani ɗan gulma ya kai mai tsegumin muna nan. Da sauri suka juya don ganin wa take faɗi, ganin mai zuwa tare da tawagar shi ajin sai na ga sun fara nutsuwa, ni na ɗauka wani malami zan gani, sai na ga ashe ɗan makaranta ne shi ma wanda ke sa su nutsuwar. Yana gaba maƙarraban shi suna biye a bayan shi su biyar, har 'yan class ɗin na ga sun shiga nutsuwa a lokacin. Tsayawa ya daga ƙofa yana ƙare musu kallo, a raina na ce shi kuma waye wannan ɗin da ya shigo suka wani ƙame lokaci ɗaya? Idon shi ya sauke a kaina lokaci ɗaya tare da ɗan tsira min ido, sai kuma ya juya gare su yana faɗin, me tai maku haka? Da sauri wata juya tana faɗin zagin Salma Sani ta yi dan tana da ke tashi dan Allah, ya ce da ni. Sai da na tsaya kamar ba zan tashi ba ya sake faɗin baki ji ba ne? Ya sauke min kallon shi da ke girgiza 'yan mata a kaina. A hankali na miƙe ina karkaɗe siket ɗina da ya ɗan kwashi ƙurar wurin a hankali. Daga haka ya juya mutanen shi suka mara mai baya, da sauri na ga 'yan matan suna ficewa a class ɗin. Suna fita 'yan ajin suka yi kaina suna faɗin ke kan kina da sa'a. Dan yau sai sun ɗanɗana kuɗarsu su ma a wurin shi. Ko a mota da za mu dawo gida ina jin suna magana ta ƙasa-ƙasa. Banda Salma da har lokacin tana cikin fushi sosai da kowa. A ƙa'ida idan mun dawo da mun kai da mamu sai in kwaɓe wa ƙannena kayan sukul mu je bayi in musu wanka, daga nan sai in wanke uniform ɗinmu. A daidai lokacin ne Nafisa take faɗawa Hajiya Jummai abin da ya faru. Ai yarinyar bata ƙarasa ba uwar ta miƙe tsaye tsumbur zumbur ta ce, wace Fatima kuke magana dai? Wannan dai 'yar ta mamu da ta zo za ta ci gaba da ba ta labarin yadda abin ya faru, uwar ta daka mata tsawa da faɗin dalla rufa min baki. Ta juya ta fita sai part ɗin mamu. Ta shigo babu ko sallama, mamu na zaune tana sakawa yara tufafi a jikinsu. Sai ganinta ta yi ta shigo tana wuci. Da sauri take faɗin Hajiya lafiya na ganki a hakan? Shi ya kawo hakan. Dan ‘yar agolanki ta dakar min yarinya don tsabar rainin wayo. Ashe dama da biyu kika ɗauko ta gidan nan don ta zo ta taya ki kishi akan ‘ya'yanmu? Hajiya, wannan wane irin magana ne za ki shigo min da shi haka, ban san hawa ba ban san sauka ba. Asali ma wannan yarinyar tunda ta shigo bata faɗa min wani abu ya faru a tsakaninsu ba yau. A daidai lokacin na fito zan je in shanya kayan da na wanke a ƙofar baya wanda ake bi ta kicin ɗinsa a fita a lokacin. A lokacin na tsinkayi abin da Hajiya Jummai ke faɗi, tana gani na ta ce ehe ga ta ma, ke me ya haɗa ki da yaran gidan nan har kika iya ɗaga hannunki kika mari Nafisa? Mari? Hajiya har abin ya yi muni haka dama? Ba shi kika sa ta ta yi ba, za ki wani nuna baki san komai ba yanzu a kai? Ta sake juyowa inda nake tsaye ta ce tambayar ki nake, samun wurin ‘yar agolan har ya kai ta da yaran gida kina tunanin ke a tunaninki za a zauna lafiya? Na ce cikin ɗan tsiwa uwata take zagi, ni ko na san zafin uwata shine na kwaɓe ta. Na ba ta amsa da hakan. Iye, ke ga ki mai uwa ko?
To an zagi uwar taki ko ita ta yi abin zagi, ai zaginta za a yi, balle ke agolar gida. Hajiya, wannan magana bai kamata yana fitowa a bakinki haka ba. Na ga dai 'yar nan ke ma dai 'yarki ce idan da kara ko? Kin bari an kara miki ne da kika shigo da fankama da isa a cikin mu? Suna cikin haka ne sai ga Hajiya Maryam dan gara ita ta shigo da sallama falon sai da ta bi mu da kallo ta ce, yanzu yaran nan ki faɗa min abin da ya faru da su da safe. Ai na je can ban same ki ba suka ce min kina nan. Ai dole in zo gurin wannan fitsararriyar yarinyar da aka jajibo mana a gida da sunan agola. Dama na san shigowar yarinyar nan cikin zuri'ar mu ba alheri ba ne gare mu a gidan nan. Hajiya Maryam ta ce ni ma abin ya bani mamaki wallahi. Wai a ce kamar wannan yarinyar ta ɗaga hannu ta mari Nafisa? Haba dai, yo ba za ta mare ta ba, an saka ta rashin mutunci don tana ‘yar ido? To bari ki ji, idan ma ɗaurin gindi kika samu na yin hakan, za mu zuba a gidan nan mu da ke a gani. Wannan marin sai ya zamo maki fitina da bala'i a cikin gidan nan don ba ƙyale ki zan yi ba, ki daki banza. Hajiya, wannan maganar ga yarinyar nan bai dace ba gare ki. Dan faɗan yara babba baya shigarsa don kunya zai ji daga baya. Don haka a tsawatar musu dukkaninsu kada su ƙara nan gaba. Kya ce haka mana, tunda kin kawo mana jangwangwam a gida. Idan dai har Sayyada jangwangwan ne a gidan nan, kenan sauran yaran su ma sun zama jangwangwan a gare ku. Da ta mare ta, me yasa bata rama ba? Kin ga da abin wataƙila bai kai haka ba a ranki tunda kin ji zafin marin da aka yi mata, amma baki ji zafin zagin da ta yi ba. Ranar dai sun yi masifa sosai akan maganar inda da ƙyar Mama Adiya da Amma suka shiga tsakaninsu. Kowa abu ɗaya yake faɗa mata akan faɗan yara bai kamata ta shiga ba. Haka in ji Mama Adiye. Kiran Fatima da Agola kuma Fatima ta wuce a kira ta da Agola a cikin gidan nan yanzu. Dan ita ma gida ta zo ba agolanci ta zo yi ba a nan ko da kuwa Maimuna ba ta gidan nan Fatima mai zuwa nan ne ta zauna da ku. Mama Adiya bata kai ƙarshen maganar ta ba ta cikinta tana faɗin dama na san ku da ɗaurewa ƙarya gindi sai dai daɗin abin sunanta dai agolar gidan nan. Har mai gidan ya dawo gida daga kasuwa ya samu ana fitina a gidan tun a gate mai gadi ke faɗa mai yau gidan ba lafiya. Tun da rana ake abu ɗaya a cikin gidan. Wucewa ya ba tare da yi magana ba yana jin muryar matan. Ya shige fat ɗin shi don rage kayan jikin shi. Ranar su Salma ba su leƙa Islamiyya ba suna ɗaki suna zuga uwarsu. Wai mahaifin nasu ya goyi bayana a school da ya je. Sai bayan isha'i ya buƙaci kowa ya hallara a fat ɗin shi kowacce ta shigo tana taƙama. Yana aikin shi bai kula da su ba sai bayan wani lokaci ya ɗago yana gyaran murya ya ce Hajiya me ke faruwa a gidan nan? Har na dawo ina jin muryoyinku. Abin da na ƙi jini da gani a gidana abin baƙin ciki a ce gidana ake wannan abin. Shiru falon ya sai da ya ƙara maimaita tambayar shi gare su ne Hajiya Jummai ta ce Alhaji a gaskiya ba ka yi mana adalci ba daga mu har yaranka yau. Ya ce ni ɗin nan da na yi muku me kuma? Alhaji yanzu a ce daidai ne ka goyi bayan ‘yar nan ‘yar gurin Maimuna don kawai ta zo agolanci sai ta taka mana yara kuma ka ɗauki laifin ka ba su? Jummai, kin san abin da kike faɗi kuwa? Ta ce ai dama yanzu kullum magana ta ba daidai ba ne gare ka. A ɗaki mutum kuma a hana shi, a daki mutum kuma a hana shi kuka. Ya ce su yaran suka faɗa miki hakan? Na je school ɗinsu kan fitinar da suka yi yau, na ba su laifi. Ta ce ƙwarai kuwa. To ka ba su laifi, ka ba su laifi mana tunda su kai wa faɗa. Miƙewa ya zuwa waje. Miƙewa ya yi zuwa waje ko a nan ma da ya bar su sai da suka ɗan taɓa don wannan karan Hajiya Maimuna bakinta bai mutu ba gare su. Ƙarshe ta ce ko an sake ni na bar auren Alhaji dole dai ku gan mu cikin gidan nan. Dan ba inda za mu tafi daga ni har su. Hajiya ta ce ina ko za ku tafi tunda ba a iya komawa gidan tsoho a ci tuwo da kuka yanzu. Sauƙin abin dai a nan mata ta same ni ba ku a nan matar ta same ni ba kuma kuka gidan kowa ana cin shi. Dan ba abin rainawa ba ne, in ji Hajiya Maimuna ɗin. Kada ki sake ki ce za ki zagar min iyayena. Ban iya wannan ba, don na san darajar mahaifana. Sai ga Alhaji ya shigo da mu falon buhu a bayan shi. Wuri ya nuna mana mu zauna kowa ta nemi guri ta natsu ya fara tambayar ƙaramar 'yar gurin Hajiya Maryam. Ta koro magana tiryan tiryan ta faɗa mishi. Kallon gurin da take yana faɗin ki faɗa mun goyon bayan da na yi a nan don Allah. Ta wani taɓe baki tana faɗin ko ma menene ai kai ka ja mana shi dai a gidan nan.
Falon ya yi tsit, babu mai magana, kowa ya nutsu don ganin yadda Alhaji ke magana rai a ɓace ga kowa da ke falon a lokacin. Inda ya jaddada wa matan shi idan suka ƙara faɗa zai ɗauki mataki akan kowace mace da ta kawo masa fitina a gida. Sai kuma ya jiyo kan yaran gidan inda yake faɗa sosai akan dole ne mu haɗe kai. Baya son nuna bambanci kuma ya zama dole na baya ya girmama na gaban shi. Hakan kuma ya zama dole ga babba ya tausaya wa na ƙasa da shi, bai yarda da aƙidar nuna bambanci ba a gidan shi. Ranar dai ya yi faɗa sosai, a ƙarshe ya sallami kowa daga falon ya ce a bashi wuri yana son ya huta. Mu yara muka fara fita sai ga manyan mun hango suna fitowa, su ma haka ya nuna yana son ya kaɗaice ne a lokacin. Muna shiga fat ɗinmu ina ƙoƙarin shigewa ɗakin muryar Mamu ya dakatar da ni daga shiga ɗakin da zan yi. Sayyada, me ya kai ki dukan Nafisa don Allah? Har yaushe kika zo gidan nan da kika fara faɗa da su? Mamu, zagin ki fa ta yi a gabana, ni kuma ban mare ta, ni kuma na mare ta. Ɗan murmushi na ga ta sauke a fuskarta, ni kuma na ci gaba da faɗin kuma tun ranar da na fara zuwa school suke min rainin wayo a gidan nan, kullum haƙuri nake da su. Kai, ke kan da a ce zagi yana tsiro a jikin mutum ai da ban saura da fata a jikina ba. Don zagi kullum a cikinsa nake a gidan tun da na auri mijinsu. Baki na ɗan turo gaba ina magana ciki-ciki ta ce don Allah ki daina biye wa shirmansu. Kuma zama daidai da su a gidan nan in mun yi haƙuri wata rana wucewa zai yi. Duniyar har guda nawa take ma da mutum zai biye wa ruɗin ta shaiɗan ya ribace shi. Kin ga neman magana dama suke a kanmu don zaman ki gidan nan bai musu daɗi ba. Ba dai yadda za su yi da mu ne, don Allah ki bar biye musu kuna wannan jidalin haka. Na ce na bari Mamu, ta ce kin kyauta. Allah ya yi muku albarka, ki kula da ƙannenki da kyau. Duk lokacin da kika fita, don haka idona yake a kansu, zuwanki ne ma har suka daina shiga tsangwama sosai. Bayan mun gama na shiga ne wanka, ranar dai zukatan kowa ba daɗi a gidan. Dan su a nasu ɓangaren duk da adalcin da Alhaji ya yi hakan bai musu ba. Sai suke ganin ai ya goyi bayan mu ne da Mamu. Dan bai yi masu yadda suke so ba, hakan ya sa Hajiya ta ɗaga waya tana kiran yayanta. Tana kiran ‘ya'yanta tana labarta musu abin da ya faru. Sai dai ta canza magana inda ta faɗa musu abin da ba shi ba. Rayukansu ya ɓaci sosai kan irin abin da mahaifinsu ke wa Hajiya a kan sauran matan shi yanzu. Washe gari ko da muka tafi school har muka dawo gida ba wanda ya min magana a cikinsu. Na san suna haɗe min kai ne don su matse ni a gidan. Sai dai mun dawo mun samu farin ciki a gidan don a ranar Alhaji ya gabatar wa matan shi da kyautar motocin da ɗan shi ya turo musu. Hakan ya sa Mamu zuwa faɗin Hajiya Jummai ta yi godiya akan alherin da ɗanta ya aiko musu. Don yaba kyauta ai tukuici ne. Sai dai ta yi da ta sanin zuwan. Duk da dai ta ɗebe mata haƙƙin zama a tsakaninsu don ta yi musu alheri kuma ta don ɗanta ya yi musu alheri kuma ta gode. Don Hajiya cewa ta yi ba ni ya kamata ki wa godiya ba ai tunda ba da yawun baki na aka sai muku motar ba. Ai ma ba ku iya ba da kuke son gasa da ni. Ai da sai ɗiyan da kuka haifa su sai muku ba ɗana ba. Ba ɗana a tilasta mishi ya siya muku ba don kawai ana son yin gasa da ni a gidan. Mamu dai godiya ta daɗe mata ta fito ta bata tana mita akan zancen ɗanta ya siya musu mota. Wai an munafunce ta. An tilasta mishi dole don ya sai mata mota su ma sai ya siya musu. Mamu na fita daga fat ɗinta ta kasa haƙuri ta nufi fat ɗin Amma a fusace. Muna falon lokacin muna ɗan hira da Amma sai su Aisha da Bilki da ke kitso a gefe ɗaya. Ganin ta haka Amma ta san ba lafiya ba. Wannan shigowar da ta yi mata a fat. Wanda yanayin ta ya ƙara tabbatarwa Amman da hakan. Don ba ta shigowa idan ta zo da safe sai sun gaisa kuma wani washe garin idan ta shigo gaida ita. Gaida ita muka yi, ni ce ta ƙarshe. Ba ta karɓa mana gaisuwar namu ba sai ma ƙara hawa fushi da ta yi. Tun daga tsaye take faɗin Hajiya gurinki na zo. Amma tana faɗin ai ga ni. Amma tana faɗin ai ga ni, na yi but na miƙe ina faɗin ‘yan ƙannena su zo mu je. A daidai lokacin ta juyo inda muke tana faɗin ku ba mu guri za mu yi magana. Sai ta yi rashin sa'a don ni har na ɗaga zan bar wurin kuwa. Amma ta ce ai ita wannan ta san ta ido don har ta miƙe kafin ki kora su. Ko idanuwanta sun kaɗa sun yi ja saboda fitina. Sai da ta ga ficewar mu a falon ta ƙara kallon Amma ta ce Hajiya gurinki na zo. Amma ta ɗago kai ta ƙura ma yanayin da take ciki na tashin hankali ido kafin ta ce samu wuri ki zauna ki nutsu. Samu guri ki zauna ki nutsu, na ga ranki kamar a ɓace yake a yanayin da kika shigo. Wuri ta samu ta zauna kafin ta fara faɗin Hajiya.
Alhaji baya son zaman lafiya a gidan nan, asali ma shi ke kawo rikicin komai a cikin gidan nan. Yanzu Hajiya, ya dace a ce Alhaji ya tursasa wa yaran don su mana don sun yi min abu ya ce sai sun yi wa sauran matan shi? Babu haufi babu ko jin nauyi da dogon turanci Amma ta ce ƙwarai, don ko shi ya haife su kamar yadda kika haife su. Matuƙar suna son albarkar mahaifi dole su bibiye su. Sai dai ban tari numfashinki ba na kai ga baki amsar maganarki, ban sani ba ko ya yi hakan ta hanyar da shari'a ta hana ne, kin ga a nan kuma maganarki gaskiya ce. Kallon Amma take yi kamar ta kurma ihu a lokacin, sai dai jin maganarta na ƙarshe ya ba ta ƙwarin gwiwa ci gaba da maganarta. Ta ce Hajiya, kin san komai a gidan nan yanzu ya dace don kawai yaran nan sun saya min mota Alhaji ya tursasa su akan sai sun sai ma sauran matan shi dole? Shi Sanin ya aikata hakan? Idan ko haka ne bai kyauta ba. Amma ta faɗi tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Hakan ne ma Hajiya, dan ban sani ba sai da motocin suka zo da na magana ya ce min ban isa ba. Amma ta katse ta da faɗin shi Umarin ya faɗa miki da bakin shi an tursasa shi ya sai musu mota ko wani ya faɗa miki haka? Hajiya, kin san halin yaron nan ba zai fito fili ya faɗa min kai tsaye ba. Da bincike na ne na gano hakan ya faru. Amma ta girgiza kai tana faɗin hasashenki da bincikenki ya faɗa miki ƙarya Jummai. Idan ma gaskiya ne haka ne, ina abun alfaharin ki ne. Abun farin ciki ne ya same ki a gidan nan. Yau har Allah ya nuna miki ranar da ɗan da kika haifa zai yi alheri irin haka. Kin ga kenan ko a nan kin nuna kina sama da su kenan tunda har ɗanki yana iya aiko musu da alheri irin haka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.